Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, mu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani fannin namu na keke da keke, inda a wannan mako za mu mayar da hankali akan batun da ya shafi ikirarin da manyan jam'iyyu guda biyu, jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP, suke yi na cewa jam'iyyar PDP ta zo ta mulki ƙasar nan ba tare da wani taɓuka abin a zo a gani ba. Haka zalika, a gefe guda ita ma PDP tana zargin jam'iyyar APC kusan ita ce ta taɓarɓarar da dukkanin waɗansu al'amura na wannan ƙasa. Wannan ta sa muka garzaya muka lalubo muku ɗan jam'iyyar APC da kuma ɗan jam'iyyar PDP, inda nake farin cikin gabatar muku da Abba Mai Walda Gidan Magina daga tsagin jam'iyyar PDP Kwankwasiya, sai kuma Yakubu Muhammad Giredi daga APC jihar Jigawa, wanda da su ne za mu tattauna akan wannan batu. Daga ɓangaren ɗan jam'iyyar PDP Abba Mai Walda Gidan Magina, za mu so mu ji menene hujjar da ya sa jam'iyyarka ta PDP ta faɗi wannan batu.
Ai wannan abun a bayyane yake, domin ko ba komai mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alkawari kan cewa zai samar da tsaro a tarayyar Najeriya, amma har kawo yanzu gashi bai samar da tsaron ba. Abun ma da ya faru yanzu ya fi na baya ma da suka zargi jam'iyyar PDP akan rashin tsaron.
Amma Abba, ba za a ce gwamnatin tana iyakar bakin ƙoƙarinta ba, matsala ce da ta gada tun daga gwamnatin ku?
Gwarzon har iya suna bakin iya ƙoƙarin su, me yasa har yanzu ba su inganta tsaro ba fiye da lokacin PDP?
Malam Yakubu Giredi daga siyasar jihar Jigawa.
To alhamdulillahi, ni maganar da yake yi dariya ma ta bani. A mulkin jam'iyyar PDP tsaron ƙasar nan ya taɓarɓare gaba ɗaya. Duk harkar da ake ciki wannan kulle-kullenta da gajiya wata ake ƙoƙarin warware a wannan gwamnatin.
Na Malam Yakubu, babban ƙalubalen da ake jefawa jam'iyyar ku ta APC shine cewa ta zo shugabancin ƙasar nan ba tare da manufa ba.
To a su ne ba su da manufa, amma mun muna da manufa. Manufofinmu shine na farko, tun da aka kafa nahiyar Afirka ba a taɓa yin wani shugaba da yake zama ya ɗauko tattalin arzikin ƙasa a aika wa mutanen da suke rigage da wanda suke ƙauyuka a tallafa musu a harkokin rayuwar yau da kullum. Kai ɗan Najeriya fa bai san menene tattalin arzikinsa ba sai da shugaba Muhammadu Buhari ya zo. To shi ko Uganda ya koma bayan an kafa gwamnatin Buhari. Gwamnatin jam'iyyar APC bambancinta da jam'iyyar PDP shine kullum ƙoƙari take inda matsala take a murkushe ta.
Yanzu dai a kalma ɗaya za a iya cewa jam'iyyar APC ma kamar yadda suke jefa muku ƙalubalen kun gaza, ita ma jam'iyyar a iya cewa ta gaza kenan.
Ai magana APC kuma ana magana gaza gazawa, sun gaza ta ko'ina, ba wani point da za ka ba suka ce sun yi abin da ya kamata.
Wane maki ya kamata a ce jam'iyyar APC ta samu a shugabancin ƙasa da ta yi?
Zero.
Na'am, to Yakubu Muhammad Giredi, ka ji makin da Abba Mai Walda Gidan Magina ɗan jam'iyyar PDP ya ba gwamnatin ku?
To iya adalcinsa kenan, amma mu ba za mu ba wa tasu zero ba, za mu ba ta dugo-dugo. Ko a wannan karnin da muke ciki, jihohin da APC take mulki a wannan jihohin gwamnonin jihohinsu ne suka fi kowace jiha gudanar da ayyuka na ci gaban ƙasa. PDP har ta gama mulkin ta Kano shakkar shigarta ake saboda babu hanyoyi, sai ka wuni a tsakiyar Kano. Amma da gwamnatin jam'iyyar APC ta zo yanzu kana shiga Kano ko ka yi ƙasa ko ka bi ta sama, wannan kuma aiki ne na jam'iyyar APC.
Wannan ba za a ce kamar ta gaji wannan ayyuka ba ne a gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda ita ce gwamnatin ta gada?
Gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ma bai sa harsashin wani abu hamshaki na ci gaban Kano ba sai da ya dawo jam'iyyar APC. Domin ita jam'iyyar APC in za ka yi mulki a cikinta ya zama wajibi a gare ka ka yi aiki na ci gaban al'umma.
To da wannan ne muka kawo ƙarshen fannin namu na keke da keke, sai wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu da wani sabon shirin. Sai dai kafin zuwan makon, Abdulkadir Yusuf Gwarzo nake cewa Aliyu Wali gare ka.